Assalamu alaikum, suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Qibla FM. Za mu have wani short episode, shirin da muka saba yi na shanin lafiyar mutum wanda yake research wato proven. Research proven ne, abin da yake an nuna as a matter of fact. Shine za mu doko wani zancen ruwa, ruwan da ake sha mutum, glass of water, da irin abin da yake yi maka. Akwai shanin bacci da cancer duka ciki fau. Duka ruwan, ruwa guda-gudan, cancer da bacci duka an link shi together. Mayo wato Clinic, wannan Mayo Clinic kowa san su duniya, su ne number one hospital cikin United States suke. Za mu ɗauki wani education cikin information da yake sun research sun saki. Brilliant. Duk da kuke sauraron mu a wannan lokaci, suna na Fuadu Umar, na ce muku welcome to Qibla FM. A rayuwar mutum shine lafiyanka. In ba lafiya, to kaga za ka yi fama ne, amma rayuwar nan da dabara za ka yi da shi. Shi sa kowane lokaci na da mutum ka san abin da ya kamata ka yi ka samu lafiyan jikinka. Kar ka yi wasa kuma ka yi amfanin da yake abin da yake ba proof abin yana aiki koko a research bai nuna ba. Ruwa da ake sha, wannan glass of water, akwai wasu mutanen da yake suna shan ruwa kafin su yi bacci. Kowane lokaci mai shi ya sha ruwa kafin yi bacci. To Mayo Clinic nan su ne number one ranked hospital cikin duniya, cikin ƙasar mu American ga suke. Sun ba da information da dama game da ruwa, lokacin da ya kamata ka sha ruwa, a matsalan shan shi da yawa, a rashin shan shi kuma abin da yake kawo maka. Na farko, yaushe suka ce ya kamata mutum ka sha ruwa, yaushe ya kamata ka kiyaye kafin ka yi bacci? Sun ce wai in ya saura maka awa 2 kafin ka yi bacci, to kar ka sha ruwa. In za ka sha ruwa, ya kasance ka sha ruwan nan kafin awa 2 ka kwanta. In ya zama dole kuma ka sha, to ka sha shi kaɗan, glasin ka sha duka, kaɗan za ka sa bakinka. Abin yana da ban mamaki don da yawan mutane za su yi bacci sai su sha ruwan da yawa, domin wasu sun yada wannan wato information na. Amma wannan su ne number one hospital cikin duniya duka, Mayo Clinic, suka ce a bincike ya nuna in za ka yi kwana awa 2 kafin ka yi bacci ka sha one glass of water, it's alright. Amma in dai za ka zo kai kwanan sun ka sha wannan one glass nan, ya kawo maka matsala. Cikin matsalolin na sun nuna abubuwa da dama. Muka duba abin da ya sa suka ce wai kar ka sha ruwa 2 hours before ka je ka yi bacci. Wai na farko, mutum kana bukatan ka yi bacci da kyau, lafiyanka ne yana cikin baccinka. To in ka sha ruwa 2 hours, ka sha shi ka kwanta, na farko sun ce wai ya bincikensu ya nuna kamar ka tashi cikin bacci within wani 3 4 hours ko 5 hours, ka tashi za ka je ka yi fitsari. Nan suka ce wannan interruption da ruwan nan zai kama ka, in ka je ka yi fitsarin ka komo, to da wuya ka samu baccin nan ka connecting shi inda ka aje shi nan, ka yi sauran baccin nan yadda ya kamata. Wani lokacin shi zama maka abu mai wuya ma ka je ka yi fitsarin ka zo ka kwanta koma. Balle wannan zamani mun ga na technology, in ka je ka kasa baccin shi ka doki foninka ka hau kan Facebook da sauransu, kakan ka kasa baccin. Suka ce wai affecting wannan abin kenan yana hana ka bacci in ka sha ruwa too close to lokacin da za ka je ka yi bacci. Shi sa sun ce wai 2 hours daidai, a kar ya wuce hakan nan ka sha ruwan nan, ya so ya samu ya sauka. In wani fitsari ma ne, kaya ka je ka yi fitsari before ka je ka kwanta awa 2n nan. To suka ce wannan lokacin da kana samun ka kwanta yadda ya kamata, ba ka samun interruptions. Bincikensu ya nuna haka nan. To akwai wanda yake suna mamaki, shin ba wani amfani cikin shan ruwa? To wanga Mayo Clinic suka ce wai akwai amfani. Amfanin shi ne yana nan, amma in ka sha shi 2 hours before ka je kai bacin nan, cutan da zai baka, negatives nan ya fi amfani nan yawa. Shi yasa suka ce a kiyaye shan ruwan nan, ka make sure ka sha awa 2 sannan ka je ka kwanta. An ka duba cikin abin da ke cikin wato in ba ka yi baccin nan ba, ba ka samu wannan baccin ba, suka ce yana kawo maka memory loss. Tunaninka ya weak, ka zama wanda yake kana da mugun mantuwa. Wannan in baka samun baccin nan ya kawo maka. Kuma ka sha ruwa 2 hours, kana shan shi guda da 2 hour window nan, ya kawo ka baka samun baccin nan, ya cause ka memory loss. Sannan kuma infection ya same ka, infection ya same ka. Infection bi ma'ana wasu diseases, wasu abubuwan da yake bai kamata yi maka wani cuta ba, amma ya kama ka. Wani abu da yake ya kamata ya zama wani abu easy jikinka ya beat, amma system ka bai ba shi dama ya yi aiki kan shi. Suka ce wai wannan kuma infection na. Sannan kuma hawan jini, in kana shan ruwa, ka sha ruwan ka je ka kwanta, shi ya zamana ruwan ya zo ina interrupt bacinka, baka samu wannan bacin nan, to yana kawo kuma hawan jini, ka samu high wato blood pressure, ka samu wannan ciwon nan. Sannan cholesterol level ka kuma ya je very high, ya je high. Sa'an nan kuma yana sa ka yi kiba. In baka samun kwana da kyau, ka yi jiki, jikin da bai da ma'ana. Yasa suka ce wai wannan kuma yana cause. Sannan kuma in ka sha ruwan nan, in yana affect baccinka, yana hana ka baccin, kuma yana raise chances ka samu ciwon cancer. Ta wannan a tashi hankali ne. Ruwa kenan fa, ruwan da ake sha ya kamata ka ya sha. In ba ki iya sha ba, to yau kan Qibla FM muna share wannan details na wanda yake da number one hospital duniya su suka yi wannan research nan, suka wato deliver irin wanga details nan domin ya taimake mutane. In da ka zo ka sha ruwa kafin ka kwanta, ya kamata ka ji wannan shirin mun ga da kyau. Shi sa muke warwarewa mutum ka fahimci, domin ka duba again za mu nanata, wai kar ka sha ruwa cikin mintuna ka kwanta. In za ka sha wannan ruwa, zama kaɗan, amma one glass of water in ka sha shi yanzu nan, kana sha ka je ka kwanta, suka ce wai bincikensu wai ya interrupt baccinka. Kuma ka ci gaba da yin wannan abin nan, ka samu memory loss, infection, high blood pressure, high wato cholesterol level, weight gain da kuma cancer. Ba daɗi cancer nan kuma duniya kowa san ba maganin shi. Ubangiji ya kiyaye mu. Shi yasa muke share wannan information. Kai da kake sauraro, ka yi amfani da wannan information ka kuma kai shi inda ɗan wanka shi kuma zai ji ya ci amfani, domin sha'anin lafiyan mutum ne. Kuma Ubangiji ya ce wai the most expensive abin da ya halitta shi ne ya halice shi ne ran mutum. Lafiyan mutum shi ne abin. In ba lafiya to kana da matsala. Ruwa kuma suka ce wai ba su ce ruwa bai da amfani ba, yana da amfani, amma in ji research suka ce wai ka ta shan ruwa lokacin da ka ci abinci, sai ka sha ruwa. To wannan ya sa baka gudu, baka saurin shan shi all at once in zaka zo ka yi bacci. Suka ce duk lokacin nan ka ci abinci sai ka sha ruwa. Ko in kana buƙatar ruwa kuma ne baka samu wanda zaka sha cikin glass ko cup ba ne, to ka samu wani fruit, wani wato lemu, wani abu haka na wani fruit da yake ruwa na cikin, wai ka samu ruwanka ta wannan sources nan. Amma ya kasance throughout the day kana shan ruwan nan kadan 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 kadan. Suka ce ka kiyaye shan ruwa da yawa lokaci ɗaya, don wani na nan yana jin ruwa, shi yasa ya kama ruwan zai sha, yana shan ruwan ne bai sayawa. To in ji wannan research, wai wannan kuma bai dace ba. In ka sha wani one glass of water, sai ka bari wani lokaci ya wuce sannan ka je ka sha ruwa kuma. In da ya zama na kana son ka sha kuma ne, ka kai wani gudu-gudu, wani abu ne da zai sa ka zufa, ya so in ka sha kakan kamar ya shiga inda ya kamata ya shiga. Amma ba ka yi wannan gudu-gudu ba, ba ka yi abin da yake yana demand ruwa, mun ka saura kana ta shan ruwa, suka ce wai wannan Bai da kyau. Shi yasa suke recommend don lokacin da mutum ka ci abinci, ka sha ruwa. Cikin amfanin da ruwa ke da shi, in kana shan shi throughout the course of the day, ya kasance baka ka samu less joint pains. Joints ka, ya pain cikin bai yin yawa, domin ruwa na baka wani lubrications ne, yana baka wani support cikin joint nan, wanda researching su ya nuna kana shan ruwa throughout the day baka samu irin wannan pains nan, kana da shi kuma ya ragu. Kamar wani na ne tashi she ji gwiwan shi na ciwo, wato elbows and shoulders shi, wato joints shi duka. In kana shan ruwa, suka ce wai zai taimaka maka ƙwarai. Shi sa mutum ka kasance kana shan ruwa. Sannan kuma suka ce amfanin da ke cikin ruwan kuma, in kana shan shi throughout the day, zai sa abincin da ka cin nan yana wato aiki kan abincin, domin in ka ci abinci sai ba ka sha ruwa ba, to abinci yana nan ne dry. Amma ka sha ruwa, abincin ya, shi ruwan yana taimakan wato abincin nan ya digest yadda ya kamata. Sa'an nan kuma ruwan guda-gudan kuma suka ce yana wanke jikin mutum, abubuwan da ke waste da ke jikinka, ruwan nan ya wanke shi. Shi sa suna nufin cewa yana da amfani, amma mutum ka yi ya sha. Ma'anan researching su kenan. In ba ka ya sha ba, to ka gan effectin da zai kawo maka, yanda zai hana ka bacci, ya kawo maka cancer, ya kawo maka wato memory loss, ya kawo weight gains, etc etc. Wannan duka yana cikin abin da suka faɗi. And one more benefit shine in ka sha ruwa kuma yana keep temperature ka normal. Shi yasa in dai kana cikin wani wurin da yake ana zafi sosai, to ya kamata kana shan ruwa domin temperature kan nan ya je in line. In kana cikin climate da yake ana zafi sosai sai kuma baka shan ruwa, suka ce wai wannan wurin nan kuma ya kawo ka danger zone. Shi yasa yana da kyau mutum kana shan ruwa. Misali, cikin ƙasar mu America muna cikin summer kenan, za lokacin zafi. Shi yasa in ka duba akwai mutane da dama suna tafiya cikin gari da ruwansu ne. Shi yasa in yayi tafiya ko in ta yi tafiya, shi ka gan kamar ta sha ruwa kadan. To wasu mutane mu Africans da suke American ga ba su yi wannan abin, ba su yi. Shi yasa ya kamata kuma su kuma su pick wannan habitin nan. Waɗanda kuke sauraron mu kuma daga Ghana, Nigeria, Niger, Africa, continent ne da yake ana zafi sosai, to ruwa na da amfani, amma kun ji information yadda ake shan shi. Very very important. Ni da na ji zancen memory loss, na ji zancen wato cancer da sauransu. Cancer nan, mata su doki wannan da muhimmanci ƙwarai ƙwarai ƙwarai, domin effectin da wannan ruwan zai cause lokacin da kika sha shi kika kwanta, kin sha kika kwanta, she ya kasance yana interrupt bacinki, to yana raise chances ki da zaki samu wasu cancer kamar breast cancer, cancer na mama, colon cancer, ovaries da kuma prostate. Duka yana raise chances, mace da namiji duka. Amma na mace nan mun kara abin da research ya nuna wai cancer na mama. To wannan duka yana cikin abin da ya sa muka ce bari mu share wannan viral information kan wannan episode on Qibla FM domin mu yi amfani da shi. Kai da ka saulara kuma ka kai ma danwanka ruwa, ka jawo hankalin danwanka, ‘yar wanki ita kuma ta ci amfani wannan wato very important health information na lafiyar mutum. Website mu na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Ku log on kan wannan site nan, akwai shirye-shirye mu kala-kala. In ka miss shirinmu na jiya, na shekaran jiya, na satin da ya wuce, watanni da shekarun da suka wuce, to kan wannan site nan za ku same su. Akwai kuma nambobinmu da ake daukawa a kiranmu duk lokacin da muke shirin. Kana da wani contribution, you welcome ka kira, amma ba kowane shirin muke buɗe phone lines ba. Amma ya kasance an buɗe phone lines, in kana da na fada ne za ka kira. Shi sa mun samu very important information game da ruwa. Iya in ka iya shan ruwan nan, ki iya shan ruwan nan. In ba haka ba, Effectin da ke cikin su memory loss, infection, high blood pressure, cancer. You don't want any part of the wannan abubuwan nan. Ubangiji ya sare mu, ya kiyaye mu. Until the next one, na ce muku peace.